Al-Qasimi a cikin Mahasin Ta'wil yake cewa Yahudawa sun riga sun yadda da annabcin manzon Allah, amma a zuciyarsu ba a baki ba. Kowane Bayahudi wallahi ya san annabi annabin Allah ne, zuciyarsa kuma ta san haka, amma me yasa da bakinsu ba za su furta ba? Yace abubuwa ne kamar haka ya sana su furtawa. Abu na farko, gudun kada mulkin su ya ƙwace musu. A cikin Banu Quraiza da su Khaibar, Banu Qainuqa, Banu Nadir, akwai sarakunan su, jagororin su. Idan suka musulunta yanzu gaba ɗaya mulkin su ya dawo ƙarshen manzon Allah ba, da su rasa wannan mulkin, mabiyansu su koma bin annabi, su ma su koma ƙarshen manzon Allah, to gwanda su haƙura da musulunci su je lahira Allah sa su a wuta. Abu na biyu kuma, abin da yasa suka ƙi musulunta shine dukiyarsu, kuɗin baiko. Ba kana gana kai kuɗi coci ba, har yaron goye sai an danƙa mar ba, ya je ba fasto ba, aje na coci ba. Wannan kuɗi idan suka musulunta, a addinin musulunci ba a ba da kuɗi. Ina za a samu kuɗin baiko? Idan suka musulunta za su rasa wannan kuɗin. Da haka to da su rasa kuɗin da mabiyan suke ba su a matsayinsu na jagorori, gwanda su ci gaba da karɓan kuɗin su je lahiran Allah ya ƙona su. Abu na kuma, saboda idan suka miƙa wuya suka ce sun musulunta, to sun bi wani ƙabilar da ba ƙabilan Yahudu ba, su kuma suna ganin ya za a yi a ce sun bi wani ba Yahudi ba, ba za su iya ba kawai. Wannan dalilin sa kawai suka ƙi musulunta. Amma isa Allah ya ce hasada min indi anfusihim, hasada ce kawai daga zukatansu.